Wai ni kam anti, ina mutanen gidan nan ne?
To a halin yanzu mu biyu ne kawai a cikin gidan.
Kamar ya sun tafi unguwa ne?
Ba na gaya miki dukansu sai sun fita sun bar min gidan ni kaɗai ba.
Ki taya mu ba Allah ya sanya alkhairi, kin ga wannan dalliliyar motar da yake.
A gaskiya ni dai ba na goyon bayan auren nan. Idan kuma aka ce sai an yi auren nan, ni ba da yawuna ba.
Zainab, daman da yawunki nake buƙata.
Kina so ki ce min kina son Mubarak har yanzu kenan?
Baba baby, me yasa kake wannan magana?
Yanzu wannan tsohon, wannan mutumin ya rasa irin abin kunya da takaicin da zai ja mana a garin nan. Wai wannan tsohon ne wai zai yake neman wai aure, wai aure zai yi wannan. Kuma ba ma wai auren ne abin bakin ciki ba. Ɗan Ladi, wai yarinya ya ƙanƙanuwa zai je ya auro, wacce kai kanka ka girme ta. Me amfanin irin wannan? An girma ana cin ƙasa.
Ya maganar kayan ɗaki, an kammala ne?
Kayan nan ba za su samu yau ba sai dai gobe.
Haba ɗan Ladi, yanzu duk aure-auren da kake yi na matanka bayarwa kake yi a yi maka koko sayowa kake a kamfani?
Ai yau da gobe a gurin Allah duk ɗaya ne.
Eh, a gurin Allah dai haka ne insha Allah. Amma dai ban ji daɗin rashin tarewa ta ba a yau.
Zo mu zauna.
Zan iya jure komai, amma ba zan iya jure wannan ba. Gaskiya ba zan iya ganin ina kallon matata da wani ƙato kamar cingan kullum yana liƙe mata ba a cikin gidan nan, gaskiya ba zan iya ba.
Jiniyan ne ƙato? Dududu shekararsa nawa? Yaushe aka haife shi? To barka jin gaya maka, girman Inugu ne.
Gashi ko ka zo muna kallon series mai daɗi. To yanzu dai ka shiga ɗaki kwanta. Idan mun gama zan zo. Bye. Just go.
Zo mu zauna.